Inda muke tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin wannan masallacin da ke shiyar Akija akan abubuwan da sun ka shafi addinin musulunci, tun daga aƙidar sahabban Annabi Muhammad, haka ma da aikata ayyukan alkhairi da nisanta abin da Allah haramta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin ikon Allah maɗaukin sarki, kala muna cewa Ramadan zai shigo, har ya shigo. Yau kuma gashi goman ƙarshe na Ramadan, Allah maɗaukin sarki ya samu cin musu, wanda yau yana da cikin darren da ake fatar samun Lailatul Qadari. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon dacewa da ita. Sai mu riƙe addu'a irin addu'ar manzon Allah: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasihar da za mu gabatar ma 'yan uwa musulmi a yau ita ce akan wato ayyamuka ko kuma yawmuka fi ashr al-awakhir, yadda mutum zai tsara kwanakin shi ta hanyar bautawa Allah maɗaukin sarki a cikin wa'annan kwanakin 10 na ƙarshe. Wannan kuma takarda ce wadda ƙarƙashin makaranta ko kuma majalisin da muke karatu, wanda muke masuna da Nadis Salafiyya, a nan ne cikin ikon Allah maɗaukin sarki wato mun ka tsara rubuta wannan takardar domin tunatar da yan uwa musulmi da musu nasiha akan ayyukan da mutum ya kamata ya aikata a cikin wa'annan kwanakin, wanda na sadiya idan ya dace bi idnillahi ta'ala yana aikata su, Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa kurakuransa, haka ma zai sa shi aljanna firdausi, zai ba shi ayyuka na alkhairi masu yawa, lada mai yawa. Sannan ma bi idnihi subhanahu wa ta'ala mutum zai iya dacewa da daren Lailatul Qadri. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Za mu karanta hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wasu ayyuka na alkhairi wanda sun ka zo a cikin wa'annan hadisan. Amma dai ba mu takhariji mu ce hadisi na cikin kaza mu ba nan bashi, illa za mu yi ishara ga littafi saboda takaitawa kada mu ci lokaci. Ya kai dan uwa musulmi, Lailatul Qadr na da muhimmanci ƙwarin gaske. Sa'an nan wa'annan kwanakin 10 babu lokacin da manzon Allah ya kasance yana yawaita aikata aikin alkhairi irin karatun Alqur'ani, sadaka da tasbihi da sauransu irin cikin wa'annan 10 na ƙarshe. Abin da ya kamata ka fara a farkon ka na yini shine yinin ka na farko ka fara alwala. Bayan ka yi surka ƙare alwudu'u, ka yi alwala. Ta zo da falalan gaske a karantar manzon Allah. Hadisai ne ke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Asnal Kubra na al-Imam al-Baihaqi, haka ma cikin Riyadus Salihin hadisi na Uthman ibn Affan da hadisi na Abi Huraira, dukkanin sabon manzon Allah ne. Ya Allah shi kara musu yarda. Inda sun ka zo da hadisai daga manzon Allah. Daga cikin su idan mutum yayi arwalla, akwai wanda yake muktassun kadai za a gafarta mishi kurakuran shi kanani, wa'inda ya kalla da idanun shi da wa'inda ya taba da hannunsa, haka ma da wa'inda ya tafi ya aikata da kafafunsa za a gafarta mishi, kamar yadda hadisin Abi Hurairah nuna. Idan ka wanke fuska, kurakuranka gabaki ɗaya, zunubin da kai kaf za kamar yadda lokacin da ka wanke fuskar ka kamar an gafarta maka shine, in ji manzon Allah. Sa'annan hadisin Uthman da ke cikin Bukhari da Muslim, shi kuma annabi cewa yi duk wanda ya arwalla daidai da karantar suwata, kaga na farko ashe sai ka iya arwalla irin ta manzon Allah, sai kin iya arwalla irin ta manzon Allah kaɗai zaka samu nan. Idan mutum ya arwalla irin ta manzon Allah, zunuban shi baki ɗaya za a gafarta mishi, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Ya li adlillahi subhanahu wa ta'ala, wannan adalcin Allah da kuma son shi gare mu mu al'ummar manzon Allah. Sa'an nan bayan ka yi arwalla na biyu kuma ka samu ka yi raka'atul fajr, rakuyi guda biyu da ake kafin sallar asubahi. Annabi ya ce sun fi duniya da abin da ke cikinta. Mun san wannan hadisin, hadisi ne na Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda. Yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, yana cikin As-Sahiha littafi na Muhammad Nasiruddin Albani, haka ma yana cikin Sunan Abi Dawuda. Ka samu kai wa inna rakoyin guda biyu, ko da ya kasance an yi sallar asubahi ne baka yi su ba, bayan an yi sallar asubahi zaka iya ranka, babu lafi, in ji malaman sunna. Sa'an aiki na uku da ya kamata kai dan uwa musulmi wurin tsane ka idan ka waye gari shine wato yin sammako zuwa masallaci, haka ma da yawaita tako zuwa masallaci. Me ake nufi kan wannan?
Hadisai sun zo daga manzon Allah masu yawa da yake nuni akan cewa duk wanda ya sammako zuwa masallaci za a gina mishi gida a cikin aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma idan mutum ya yi arwalla daga gida, ya cika arwalla daidai daga gidansu, idan ya tako zuwa masallaci, duk takun da ya yi na kafafun shi za a rubuta mishi lada, a goge mishi zunubi, sa'annan kuma daga darajar shi a cikin duniya da kuma cikin aljanna, in ji manzon Allah. Kaga akalla kila a ce masallacin ku gashi nan ne, ka ƙara nisa ka je wani masallaci, domin duk takun da kake yi kana takawa ana sa maka lada, kana ɗaukewa ana goge maka zunubi, ana ɗaga darajar ka a cikin aljanna. Ya Allah maɗaukin sarki, ka ba mu aikatawa, ka ba mu ikon aikatawa. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga manzon Allah. Kadiba Sahih Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, haka ma da Musnad, hadisin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda. Aiki na huɗu da ya kamata mutum ya yi shine idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, manzon Allah ya umarce mu idan muka ji mai kiran sallah yana kiran sallah mu dinga faɗin abin da muka ji na faɗi. Ya ce Allahu akbar, kai da ke ji ko ke da ke ji ke ma sai ka ce Allahu akbar har zuwa ƙarshe. Illa in ya da kawo wurin hayya ala sala sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah shi ma la hawla wala quwwata illa billah, haka za a faɗi. Sa'annan kuma idan ka ƙare ka yi addu'a, addu'ar da za ka yi bayan ka ƙare kiran sallah, bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Idan ka yi wannan addu'ar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta maka zunubanka waɗanda sun ka gabata da ma waɗanda za ka aikata. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Bukhari, yana cikin Sahih Jami'i. Aiki na biyar da kamata mutum ya yi shine yin addu'a tsakanin kiran sallah da kuma iqama, ba a mai da ita. Lokacin da ka ji an ƙara kiran sallah kana cikin masallaci ne, ka yi ƙoƙari wurin ɗaga hannunka dinga roƙon Allah. Hadisi ya inganta daga manzon Allah cewa addu'a tsakanin nan ba a mai da ita. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Sai ka roƙi ya Allah kenan, ya Allah ka datar da samun lailatul qadri, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. A samu wannan kenan. Sa'annan kuma bayan wannan kuma hadisin ya inganta shi ma daga masallan wannan, yana cikin Bukhari da Ibn Majah da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali. Aiki na shidda kuma salatu subhi fi jama'a, ka zage ka samu sallar asubahi a cikin jam'i. Kada ka yadda sallar asubahi, kada ka yadda sallar asubahi ta kubce miki a cikin jam'i, ta kubce maka a cikin jam'i. Me muke nufi kan wannan? Kai namiji dole ka zo masallaci kai sallah cikin jam'i. Mace fa ki yi ta a gida cikin ɗakin ki, ƙuryar ɗakin ki, kin fi samun lada akan tasar manzon Allah, in ji manzon Allah. Ba sai kin bi masallaci ba. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad ga mata wurin sallah. Amma ba laifi dan kin masallaci fa. Amma manzon Allah ya ce idan kika yi ko cikin gidan naki a can ƙuryar ɗakin ki, kin fi samun lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka yi ƙoƙari ka samu sallar asubahi a cikin jama'a. Idan ka samu ka tsira, za ka samu dai na farko mai shiga aljanna. Manzon Allah ya ce duk wanda ya sallaci salloli guda biyu masu sanyi ya shiga aljanna, sallar asubahi da kuma sallar la'asar. Wanda yake da yake faɗi wannan yana nufin cewa idan ka yi sallar asubahi daidai da kanta sata, ashe sai ka iya sallah ta manzon Allah kenan, ashe sai kin iya sallah irin ta manzon Allah. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad a cikin dukkan al'amuranmu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. A samu wannan. Sannan kuma idan kai sallar asubahi a cikin jama'a kuma zaka samu lamun cewa Allah, kana cikin alƙawarin Allah, kana cikin kiyayewar Allah, in ji manzon Allah. Hadisin ya inganta, yana cikin Muslim, yana cikin Sahihu Ibn Majah, yana cikin Sahih Jami'i, hadisin Abi Huraira da Jundub bin Junada ta Allah shi kara masa yadda, sahabban manzon Allah ne. Sa'annan kuma aiki na bakwai da kamata kai shine zikirin da ake bayan sallar farilla. Bayan sallar farilla an ƙara sallar asubahi, kana sallamewa kada ka yadda ka mika kace ka wata nafila. Wannan ya saba makantar Annabi Muhammad.
'Yan uwa dama suke wannan kurakuran, kuma ba su da hadisi ko ɗaya daga manzon Allah. Da an ƙara sallah kaga mutum ya miƙi yayi nafila, wa ya koya maka? Ina ka samu wannan? Ba hadisi ko guda daga Annabi Muhammad. Menene ke cikin wannan? Da Annabi ya ƙara sallah muke cewa astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Sai ya kawo falake, nasi da kulhuwa. Idan da subahin ne so uku uku, yayi ayatul kursi, haka ma da Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jaddi. Haka ma da sauran wa'annan zikirin suna nan da yawa wanda za mu ambaci littafai kansu. So kaga ashe kuskure ne, bayyawa a ce kana ƙara sallah asubahi har ka ƙara wa'annan zikirin ka tashi kai nafila, la, bai yi ba wannan. Sannan ma har idan ka yi nafila, ina kake da hadisi wurin manzon Allah da ce ayi ta? Ya Allah ka ba mu ikon koyi daga Annabi Muhammad. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. A samu wannan ƴan uwa musulmi. Sannan kuma kuskuren da ake shi ma, wasu suna ƙara sallah sai su ɗiga hannu su dinga roƙon Allah ga sallah farilla. Wannan bai inganta ba a sunnar Manzon Allah. Bai inganta da an ƙara sallar farilla ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ba. Ba ka da hadisi ko ɗaya daga manzon Allah. Abin da yake gashi shine na istighfari so uku. Ka riƙe sunnar Annabi Muhammad ka tsira cikin rayuwarka. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da shi. So a samu wannan ƴan uwa musulmi. Wannan hadisin kuma akwai hadisai masu sun ka zo da irin wa'annan addu'o'in, inda zaka samu su misali a cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sahih Sunan Abi Dawuda, Sahih Sunan Nasa'i, Sahih Sunan Ibn Majah, Sahih Sunan Tirmidhi da sauran littafan nan. Misali ma a cikin littafin da ake ce ma Hisnul Muslim, littafi na Ad-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahafin Al-Qahtani, ya Allah ka ji kansa masa rahama. Haka ma da Jami' Sahih Al-Azkar, littafi na Muhammad Nasiruddin Albani, ya Allah ka ji kansa masa rahama. Zaka samu irin wa'annan zikirin. Haka ma da dai sauran littattafai da an ka rubuta kan zikirori na Annabi Muhammad. Sa'annan aiki na takwas da ya kamata ga shi ne wato zama a cikin masallaci bayan aka sallar asubahi. Kada kai daka masallaci dan uwa musulmi. Idan mace ce kina a cikin gida ina ke sallah, kada ki daga auren nan, ki dinga ta ambaton Allah. Me nake nufi da wannan? Bayan kayi zikirin da ake na bayan sallar farilla, sai ka yi ƙoƙari ka zauna da niyyar zama samun wata falla mai girma. Ita ce idan ka da ka zana kana azkarul sabahi, zikirin safiya, suna nan birjit. Littafi irin su Hisnul Muslim za ka samu wannan zikirin, Wurin Sabahi wal Masa'i za ka samu wannan, Irshadul Kamil ila al Kamil ga sunan da daman su, Sahihul Jami' al Adhkar na Albani ga sunan, za ka samu wa'annan. Irin su Amal Layli wal Layla na Al-Imam Nasa'i da Ibn Sunni za ka samu irin wa'annan zikirin da ake da safe, wanda idan ka riƙe su suma suna falala mai yawa, musamman a cikin wa'annan kwanakin ka da kai. Muna dai bayani akai da kai kamata mutum ya tsara lokacin shi wurin bauta wa Allah madaukakin sarki. Su ka zauna masallaci. Idan ka zauna masallaci, hadisi ya zo daga Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya yi sallar asubahi ya zauna a masallaci inda ya sallah bai tashi ba, ya dinga ambaton Allah har rana ta bullo, bayan rana ta hudo ya yi rako'i guda biyu na sallar walha, za a rubuta mashi lada aikin hajji da umra, in ji manzon Allah. Hadisin kuma ya inganta daga manzon Allah. Kaga idan baka taba zuwa aikin hajji ba, gashi zaka samu lada irin ta aikin hajji. Allahu akbar. Saboda mi koyi da sunar manzon Allah, mu yi koyi da manzon Allah sai mu tsira cikin rayuwarmu. Dukkanin rayuwar manzon Allah gabaki da alkhairi ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah. Allah ka samu cikin masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai wannan zaka samu lada aikin hajji da umara. Hadisin kuma shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka samu ka sallar walaha. Sallar walaha ko sabon manzon Allah masu ya sun ka zo da ita, irin su Abu Dawuda, Aisha, Umar bin Khattab, haka ma da su Abu Darda'i, Hudhayfah bin Yaman, Abu Musa al-Ash'ari, Jundab bin Junada, sabon manzon Allah masu da sun ka zo akan sallar walaha da sansu. Su ya kamata mu riƙe irin ƙarfe 9 zuwa 10 har zuwa 12, duk lokacin sallar walaha ne. Raka'a biyu kolin ta in kayi za ka samu lada mai girma wadda tana daidai da yin sadaka 360, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Hadisin kadiba a cikin Muslim, Abu Dawuda, Sahihul Jami'i, Alwabil Sayyib wa Rafi'il Kalam Tayyib na Imam Ibn Qayyim, haka ma da sai fiqh sunna. Haka ma aikin ta da ya kamata mutum shine salatu tasbih, rako'i na guda huɗu da ake yi sallar tasbihi.
Wanda yake wannan sallar da matuƙar muhimmanci kuɗin gaske, musamman a cikin wa'annan kwanakin da ake buƙatar gafara Allah da samun lailatul qadr, ka samu kai ta dan uwa musulmi, kada ka ta kuce maka. Sallar tasbih da ko igon ɗaya guda huɗu yadda Annabi Muhammad ya koyi da sahabbansa shine idan ka kabbarta sallah zaka yi da niyyanta wannan a kowane lokaci ka samu lokacin da ake sallar wato sallar nafila za a yi ta. Sai ka yi Fatiha. Idan ka yi Fatiha ka ƙara da wata sura cikin surar Qur'ani kafin ka yi ruku'i, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 15, sai ka yi ruku'i. A cikin ruku'i za ka faɗi wannan zikirin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. Idan ka ɗauko daga ruku'i kafin ka je wurin sujuda a tsaye za ka sake faɗin wannan so 10. A cikin sujuda za ka sake faɗi so 10. Tsakanin sujuda za ka sake faɗi so 10. Ka sake sujuda za ka sake faɗi so 10. Idan ka ɗauko kafin ka miƙe ka je wurin raka'a ta biyu sai ka yi jasatul istiraha, su ma za ka faɗi wannan so 10 sai ka miƙe. Idan ka miƙe haka za ka gabaki ɗaya cikin sauran ruku'in gabaki ɗayansu. Ya Allah ka ba mu iko aikata. Menene fa'idarta? Idan ka yi ta zunubinka na farko da na ƙarshe, wanda ka yi ɓoye da wanda ka yi a bayyane, wanda ka yi da gangan da wanda ka yi da kuskure, wanda ka sani da wanda ka sani ba, gabaki ɗaya Allah da gafarta maka su, in ji manzon Allah. Hadisin kuma ya inganta. Inna ma an sa malamai da ke cewa hadisin bai inganta ba. La, hadisin ya inganta daga manzon Allah. Cikin malaman da sun ka inganta wannan hadisan su ne akwai su Ibn Nasir Din Dimashqi, haka ma da al-Imam Al-Allama Ibn Manda, haka ma da Imam Bagawi, da Imam Al-Ajurri, Al-Imam Muslim, haka ma da Khatib al-Baghdadi, haka ma da Muhammad Nasiruddin Albani. Malaman sunna masu yawa sun inganta wa'innan hadisan daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So a samu dai wannan kenan. Kaga idan kai wannan ka tsira insha Allah ta'ala. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Salatu tasbih kenan. So idan kai wannan ka tsira insha Allah. Hadisin yana cikin sahihu ibn sahihu sunan Abi Dawuda, sahihu Nasa'i, sahihu Ibn Majah, sahihu Tirmidhi, haka ma da at-tanqihu lima jaa fi salatu tasbih. Wannan littafi ne da bayani akan matsalolin wa'annan hadisan da ake cewa ba su inganta ba. An ka samu wani malami ya tsaya ya muna bayani mai kyau kan wannan hadisan. Littafin da ka same shi insha Allah ta'ala, da ya bayani kan ɗurƙin hadisan ga baki ɗaya da ingancin su. Ya Allah ka saka mashi da alkhairi. Hakan ma da sahihul jami'i, hadisan sabon Annabi Muhammad masu yawa kenan. Haka ma aiki na 10 da kamata ka yi musamman idan ranar Juma'a ne, misali irin gobe kenan, sai ka yi wanka na Juma'a. Wankan Juma'a wajibi ne a sunar manzon Allah. Ya ce idan Juma'a ta zo ma ɗayanku to dole ya wanka, mace ko namiji kowa sai ya wanka. Wani irin wanka? Wankan janaba ne, illa niyya take da niyyar wankan Juma'a kenan. Allah ka sa mun fahimta. Haka za a yi. Sa'an nan bayan ka yi wankan Juma'a kuma ka yi gaggawa, ka yi sammako wurin zuwa sallar Juma'a masallacin Juma'a. Sa'an nan ka tafi ƙasa. Idan ka je ƙasa, sa'an nan ka kusanci limami, ka saurari huɗuba. Kada ka yi wasa wargi wurin da ake lokacin da ake huɗuba, ka saurari huɗubat. Idan ka kyauta sauran huɗubat, insha Allahu ta'ala da Annabi Muhammad ya yi bayani da kowane tako ka yi tun daga gidanku da katako zuwa masallaci, duk takun da ka yi za a baka, za a rubuta maka ladat ibadar shekara guda, in ji manzon Allah. Azuminta haka ma da qiyamul lailin ta, in ji manzon Allah. Duk taki ɗaya, imagine a ce daga nan gidanka tashi zuwa masallacin Juma'a ko tsawon kilomita, duk takon da kai sai an rubuta maka ladat, wato da takon nan ladan ibadar shekara ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kaga idan ka samu wannan kayi wannan ka tsira insha Allah ta'ala. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Fatahur Rabbani, littafin al-Imam Ahmad, hakan ma da Sahih Jami'i, hakan ma da As-Sahiha, hakan ma da As-Sunan al-Kubra, da Kaifa Tusaqqil Mizanak, littafi na Muhammad bin Ibrahim ad-Doktor kenan, An-Na'im, Allah shi kara masa lafiya. Sa'annan bayan kai wannan kuma a samu kuma bayan ka dawo daga gida wurin sallar Juma'a kuma ya kasance kai sallah da ko'i guda biyu nafila a gida, zaka kuma masallaci, duk wannan ya inganta. Sa'annan ka je wurin aikinka.
Zaka je wurin aiki, so abin da ya kamata idan kasuwa zaka je, kai ɗan kasuwa ne, zaka je kasuwa, idan kuma shagon ka ne, kai karatun Alqur'ani. Amma idan kai ɗan kasuwa ne zaka shiga kasuwa, akwai addu'ar da Annabi Muhammad ya koyar da mu, wadda idan mutum ya yi ta za a rubuta mashi lada miliyan 1, aikin alkhairi miliyan 1, a goge mashi zunubi miliyan 1. Sa'an nan kuma a ɗaga darajar shi a cikin duniya da kuma lahira miliyan 1. Sa'an nan a gina mai gida a cikin aljanna, in ji manzon Allah. Wannan addu'a ita ce da ka shiga cikin kasuwa, ke mace ko namiji, ka shiga cikin kasuwa zaka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihi alkhairu kulluhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadisin kuma ya inganta daga manzon Allah, yana cikin sahih jami'i. Wannan kenan da sauran littafan sunna. Idan kai wannan ka tsira insha Allah. Ya Allah ka ba mu iko aikatawa. So ya kasance kai idan kai a shago ne ka gade ka, sai ka je shagon naka dinga karatun abin karatun Qur'ani. Allah ka sa karatun Qur'ani ka dinga sarko ka dinga yi, ko kuma tasbihi da tahalili da sauransu. Sa'annan kuma bayan wannan kuma, bayan sallar la'asar ka yi samu kai sallar la'asar a cikin jam'i, domin duk wanda ya sallar la'asar a cikin jam'i shi ma ya samu shaida daga manzon Allah cewa zai shiga aljanna bi iznihi subhanahu wa ta'ala. A samu wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Sa'an nan bayan kayan sallar asar kuma ka zauna ka yi zikirin da ake yi bayan sallar farilla wa'incan da mun ka ambata da irin sauransu idan ka bincika in littafan. Sa'an nan kuma bayan kayan wa'innan zikirin na bayan sallah, sai ka samu kai zikirin marice wa'incan da kai da safi'in, ka sake maimaita irin su da marice, illa za a samu canjin wasu wurare wanda mu yi karatu kan wannan. Idan kuma ranar juma'a ne, ka dage da karatun Qur'ani irin wannan lokacin, yawan karatun Qur'ani da tasbihi da tahlili su subhanallah, misali ka samu kai subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, la ilaha illallah 100, Allahu akbar 100. Idan kai, in ji manzon Allah, hadisin Ummu Hani ya ce ga Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa da dukkanin sabon manzon Allah ne, idan ka yi su lalle za a baka lada mai yawa. Wata ruwaya cewa yake yi wa'annan tasbiha idan ka yi su ba su barin wani zunubi sai face sun goge shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin shi ma inganta, yana cikin sahihu sunan Abi Dawuda, hadisin Ummu Hani, Allah shi kara mata yadda. A samu kai wannan. Sannan ka dage da roƙon Allah maɗaukin sarki, kai ta addu'a, kai ta addu'a, musamman irin wannan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni da sauran buƙatocin duniya kafin ranar ta faɗi. Domin ranar juma'a akwai wata sa'a da idan mutum ya dace da tana roƙon Allah, Allah zai bashi buƙatun shi, in ji manzon Allah. Kuma bayan sallar asar ne zuwa faɗuwar rana. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sa'annan kuma bayan wannan kuma, idan rana ta faɗi kuma sai ka buɗe baki, domin hadisai sun zo daga Annabi Muhammad da rana ta faɗi, in ka san lokacin da rana ke faɗuwa, ko da akwai haske haske, in dai ta faɗi ka sha ruwanka. Yana cikin Fathul Bari, littafi na Ibn Hajar al-Asqalani. Haka ma yana cikin sahihu a sharh sahihi Muslimin na al-Imam an-Nawawi. Haka ma yana cikin al-Majmu'i nashi, kuma yana cikin Bidayatul Mujtahid, wannan Hayatul Muqtasid, littafi na Ibn Rushd al-Maliki. Haka ma da sauran littafan sunna ne suke bayani kan wannan, kamar irin su Ihkamul Ahkam, Sharh Umdatul Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid. Haka ma da Tanbihul Afham shi ma da rana ta faɗi. Don't even wait for IET calendar, kada ka sare ta ma kaɗai mai ka sha ruwanka. Wannan idan ka yi, ka yi koyi da manzon Allah, kuma za ka samu lada, domin Annabi Muhammad ya ce idan rana ta faɗi mai azumi ya sha ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da shi cikin rayuwar mu gabaki ɗayanta. Sa'annan kuma bayan kai wannan sai ka samu ka sallar magariba a cikin jam'i ita ma. Kada ka daurin cin abinci ya hana maka samun sallar magariba a cikin jam'i. Bayan ka kare kuma sallar magariba in ka samu kai ruku'i guda biyu na nafila su ma. Hadisai sun zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sun inganta. Idan kai wannan kuma ka zauna a cikin masallaci, ribaɗi ne in ji manzon Allah. Ka zauna daga magariba zuwa isha'i kana cikin masallaci, kana ta ambaton Allah, kana ta ambaton Allah, kaga irin karatun Qur'ani, tasbihi, tahlili da sauransu dai. A samu ai wannan, kaga zai kange ka da irin fada wurin sauran haram ko aikata haram da sauransu. Allah shi kare mu. So idan ka samu cikin ikon Allah yan wannan kuma an zo sallar isha'i sai ka samu ai tare da kai ita ma a cikin jam'i. Mun san Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya sallar asubahi a cikin jam'i za a rubuta mashi ladar wato kamar wanda ya tsaye sallah rabin dare, in ji manzon Allah. Hadisin ya inganta. So a samu kai wannan.
Ka dinga ta roƙon Allah cikin sujudarka, cikin addu'o'inka, ka ta roƙon Allah, Allah shi datar da kai da samun lailatul qadri. Musamman idan ka fahimci cewa lalle wannan daren yana cikin daren da ake fata samun ta, sai ka riƙe irin wannan addu'a ta Aisha wadda annabi koya mata. Ita ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ko kuma in kai kadai ne suka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan kenan. Ya Allah, kai mai rangwame ne, kana son rangwame kuma ka gafarta mini, kai mini rangwame. Ya Allah, shi muna rangwame, gafarta mana gabaki ɗaya. So a samu wannan. Sannan kuma bayan cikin ikon Allah ka samu ka sallar isha'i cikin jam'i shi ma, sannan bayan kare ka samu ai tarawih tare da kai gabaki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, kada mu rafkana, mu dage, lokaci damuwa ce ta rayuwa, wannan za ta wuce wata rana. Idan ta wuce baka sani wata shekara ko a zo tare da kai ko ba da kai ba, ka koma wurin Allah mu suke. So kada mu yadda tarawih ta dinga wuce mu. Illa kuma kira ga masu ba da tarawih su ma a dinga sauka wurin tarawih, kada a dinga tsananta mutane. Ya zo a sunar Annabi Muhammad, yakan yi rako'i guda biyar, yakan yi bakwai, yakan yi tara, yakan yi 11 ƙarshe kenan. Wannan ita ce sunar Annabi Muhammad wurin sallar dare. So idan ka samu cikin ikon Allah an yi wannan tarawih tare da kai, manzon Allah ce duk wanda ya tarawih bayan limamin bai sallama sallah ba, ta ƙarshen ƙare za a rubuta mashi lada wanda ya tsaye cikin dare sallah gabaki ɗaya, in ji manzon Allah. Hadisin ya inganta. So idan ka samu damar ƙara tarawih kuma ka dinga ta roƙon Allah cikin sujudarka, cikin zaman tahiyyarka, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ka riƙe wannan addu'a ka dinga ta yi, wallahi zaka ga canji cikin rayuwarka bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma bayan wannan kuma an ƙara sallar tarawih, ka samu ka kwanta, ka ɗan kwanta lokaci 1 hour ko 2 hour. Idan ka kwanta zuwa ƙarfe 12 ko 1, ka miƙe don ka tahajjudi. Idan kuma ka ci sallar tahajjud kuma yanzu idan za ka je ka wata nafila kuma babu laifi idan ka je ka kai wata nafila. Illa abunda ba a so kai da kai tare da limami kuma ba ka sake wani wuturi. Shi abba za ka sake ba, ba za ka sake wani wuturi ba. Wannan kenan, don saboda ba a wuturi biyu cikin dare, in ji manzon Allah. Hadisin ya inganta, na cikin Bukhari da Muslim. So amma ka ita cikin dare in kuma ka sake mai wasu nafilfili kuma babu lafi. So amma kana iya raba lokacin ka, ka tashi cikin dare in bayan ka kwanta bayan sallar tarawih in zuwa ƙarfe 1 ka miƙe, ka ɗau Qur'ani ka karanta, kai ta karatun Qur'ani, irin wasu zikiri da tasbihi, salati ga manzon Allah ka dinga ta yi. Sai ka samu ka sa kwanta kuma idan ka kwanta in kuma kusan billo a fijiri irin ƙarfe 3 ko zuwa ƙarfe 4 a wani awa in nan, ka dage da ambaton Allah da addu'a, lokacin Allah ke saukowa ya gafata mutane zunubansu. Bal ma musamman a ce irin wannan daren da ake tamanin lokacin da samun Lailatul Qadr ne, kai ƙoƙari ka dage ka kada ka da kwana irin ma fizaka in nan da sauransu. Amma ba a so tsanta maka kai, ka dage kai ta yi, insha Allah idan Allah ya dace da kai ka samu nasara cikin rayuwarka. Ya Allah ka ba mu ikon dacewa da ita, a samu wannan. So idan cikin ikon Allah kai wannan kuma masha Allah. So ya kasance kuma wurin wannan ƴan uwa musulmi tahajjudi ana zuwa, inna ma dai muna ja hankalin ƴan uwa maza da mata samari, don Allah a ji tsoron Allah madaukin sarki wurin wannan tahajjudin. Domin wallahi al'azim wasu kan je wurin ta ne ba don koyin ba, ba wurin sallah ba, illa kawai da lalaci. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne ƴan uwa musulmi. Kai da ka je wurin bautawa Allah, kai da ka je wurin bautawa Allah kuma ki je ki keɓance tare da wani ku dinga lalaci, wannan bai yi ba. Allah maɗaukaki sarki yana ganin ku. Kin fito da siffar cewa za ki je wurin ganawa da Ubangiji ne, amma kuma an tafi wurin lalaci, ai wannan bai bayan wa musulmi. So iyaye a kiyaye, domin sukan je 'yan mata da samarin wasu ba ta da damar da za ta tsaya da saurayinta da rana ana azumi, to dare yayi an samu dama za ta je wurin tahajjudin in an sa hijabi da kuma da Qur'ani, amma a laɓe wani wuri gefe kuma ana dinga ta lalaci. Don Allah da tsoron Allah a daina wannan, ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya Allah ka shigar da mu. Sai a kiyaye wurin zuwa tahajjudin 'yan mata, haka ma iyaye kuma a kiyaye wurin wannan. Ba laifi ba ne ka zauna gida ka tahajjudin kama dole sai ka je masallaci bayan wa musulmi, ba laifi ba ne. Ka zauna gida ka yi abuka, ki zauna gida ki yi abuki. Akwai ma an fi samun mami ikhlasu ciki da a ce sai kin fito ko ka fito, za a yi tamanin kila ma to wani ya je ka zo ka tashi da safe ka je ai da ka annabi kaza da kaza, kun ga sai lalata ga baki lalata lalaci. So Allah shi kare mu, shigar da mu, ya sa mu gane. So ƴan uwa musulmi a kiyaye wurin wannan, kada a je a dinga irin wayannan abun. Ban sani ba wannan masallacin ko za a yi shekaran nan Tahajjudi, na san kace shekara za a yi.
Me? To, wallahi masu yin ai an matsala ana samu.
Za a yi nan ni wani ya tambaye na ce za a yi ko ba za a yi. Na ce masu sai na tambaye, a'a ni kan
Kai za ka ba suwa? Sai in kai za ka ba.
wallahi wanda lokacin wanda lokacin za a yi mata shikenan babu kawai.
Eh? Wallahi ni ma kaina gaskiya ban.
To ƴan uwa musulmi sai a zuna domin tamanin na masallacin da za a yi ta, amma kuma liman ya ce lallai ba lokaci. To ƴan uwa musulmi a dai zauna gida a yi, kar dai a rakana wurin yinta, a samu a yi. Ya Allah ka amfanar da mu. So a samu wannan.
Sa'annan kuma bayan wannan kuma ka ƙoƙari ka dinga ta roƙon Allah, ka ta roƙon Allah. Annabi da yake yi zai farkon dare sai ya kwanta, bayan ya tarawih in shi kwanta, zuwa kusan lokacin bullowa fijiri sai tashi dinga ta karatun Qur'ani, addu'o'i, tasbihi, ya dinga ta istighfari, ya dinga ta wannan addu'a. Idan yayi lokacin ne mala'iku za su sauko su ta rahama ta shigo cikin duniya bi iznihi subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu dacewa zai samu shiga aljanna cikin waɗanda Allah zai yanta daga wuta ya sa su aljanna firdausi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin wannan karatun da mun kai, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon dacewa da daren lailatul qadari, ya amsa mana dukkanin bukatocinmu. Ya Allah muna roƙonka ya Allah ka shiga da samari da 'yan mata na musulmai ya Allah. Ya Allah ka ba mu ikon gyara al'amuran mu gabaki ɗaya. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka mana aminci da tsira a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah ka biya mana bukatocin mu gabaki ɗaya na alkhairi, ka gafarta mana kurakuran mu. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.